Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 51. Dr. Lawal ya ce sirikina ɗaya mijin Zee ne, Ishak ɗan Katsina ne. Abba ya yi dariya kafin ya ce shi fa ni ma ai yana auren 'yata. Sai Dr. Lawal ya miƙe daga kishingiɗen da yake yana faɗin wata 'yar taka kuma injiniya? Abba ya ce sunanta Fa'iza, abokiyar zaman ita 'yar taka kenan. Sai ya miƙe tsaye a razane yana faɗin dama 'yarka ce ita? Abba ya ce ɗiyar ƙanwata ce mai rasuwa. Gani ga Ishak ɗin sun zo ɗaurin auren Abdul Ahad. Muna hira sai muka taɓo ɓangaren aiki. To yana gaya min a ofis ɗinku na Abuja ya taɓa aiki. Na ce na san ka, shi kuma ya ce ai surukinka ne shi. Dr. Auwal ya share zufa yana faɗin ikon Allah. Abba ya ce ka ji fa. Dr. Lawal ya ce to ai baka gayyace ni bikin yaron namu ba. Abba ya ce kaina ya yi zafi ne, kuma ka san mun jima ba mu yi magana ba ko ta waya. Daga nan suka ci gaba da hira. Abba ya sako maganar Isha da tunanin a saka kwamitin bincike a gano bakin zare mana. Dr. Lawal ya ce ai hukumar EFCC ke cikin maganar injiniya shi yasa. Kai tsaye Abba ya ce kada ka damu, ni dai ka naɗa kwamitin bincike ta ɓangaren ka, ni kuma zan yi magana da mai gidana injiniya. Mahaifinsa shine ciyaman na EFCC a yanzu haka, so na san zai taimaka mana insha Allahu. Dr. Lawal a ransa ya ce aiki ga mai ƙare ka. Sun daɗe suna magana, ya ce zai naɗa masa binciken tunda zai shiga maganar. Nan take ya kira mai gidan nasa, bai same shi ba. Sai ya kalli Ishak yana faɗin zan kira sa kuma ina gaya mai cikin satin nan za a ɗauko fayil ɗinka a sabunta bincike, da ikon Allah za a wanke ka. Ya Ishak na ta godiya. Ni ban san me suka tattauna ba. Washe gari direban da Abba ya ba mu aka maida mu gida a jeep ɗinsa, ni da yara da Dariba. Har mama ya faɗa wa sai addu'an Allah ya sa a dace take yi da fatan a gano gaskiya. Wannan shekaran da ta zagayo ba mu sha wahalar rayuwa ba saboda Abba ya tsaya mana, shi ya biya kuɗin makarantar yara da sauran buƙatunmu na yau da kullum, hatta da kayan abinci. Gefe ɗaya ina ci gaba da sana'ata, muna waya da su Nana Fatima kusan kullum. Abin da na lura, Zainab da mahaifinta sun sauko suna neman sulhu da Isha, shi kuma ya ƙi ba su wannan damar saboda bayan kwana 2 ta sake kira na baya nan domin yakan ɗan fita ya miƙe ƙafa. Ina ji a gefensa tana magana tana faɗin Daddy wai baya nan ya fita, sai na ji an yi mata magana kafin ta ce min in ya dawo na ce ya kira ta, Daddy zai yi magana da shi. Da kuwa ya dawo sai na bi shi har ɗaki na faɗa masa, sannan na bar masa wayan a wajensa. Sai gashi ya biyo ni nima har ɗaki yana miƙo min wayata yana faɗin ki daina kawo min wayan nan Fa'iza, wai sau nawa zan faɗa miki. Haka dai muka samu saɓani da shi. Washe gari fuska ta haɗe na tashi, shi kanshi ya ganni ko gaishe shi ban yi ba. Shine ya ce ina kwana Anty Fa'iza. Kallon sa ne na basan na ci gaba da aikin gabana, sai ya kwashe da dariya yana faɗin wai fushi kika yi? Za ki yi mai dalili yarinya. Ina jin sa na yi masa banza. Da rana Zainab na ta kira na, sai na rasa ya zan yi da ita. Sai kawai na ɗauki wayan na tafi ɗakin mama. Yana kwance kan kujera, mama na zaune a ƙasa suna hira. Yanayin yadda na shigo ya sa mama ta kalle ni tana faɗin Fa'iza lafiya? Shi ma sai ya saka min ido yana nazari na. Gabanta na duka na ijiye mata wayar ina faɗin mama ki masa magana, ƙila ke ya ji maganar ki. Matarsa ke damuna da kira, shi kuma in na kai masa ya ƙi magana da ita. Har ga Allah mama bana so Zainab ta ga laifina, sai ta ga kamar ni ina mata tsakani da mijinta ne. Mama sai ta kalle su tana faɗin shi ina wayarsa ne? Kai tsaye na ce bai gyara ba kuma ya ƙi siyan wata saboda ya sa matarsa ta ringa jin haushi na. Sai mama ta rausayar da kai kafin ta ce ka kyauta, tashi ki je Fa'ida zan yi miki magana. Na kwa miƙe ne fice ban ko kalle sa ba. Ina ga mama ta yi masa faɗa yasa ya ɗauki wayar suka yi magana. Washe gari kuma da safe wajen 11 sai ga ta direba ya kawo ta ita da yara. Na karɓe su hannu biyu kamar yadda na saba. Kai tsaye wannan karan ɗakin mijinta ta sauka. Yana ɗakin tana zuwa ya tsuru takalminsa ya fice. ‘Ya'yansa kawai ya kula, ga cikin tari ya fito, ta ƙara ƙiba kamar ba ita ba. Bayan na gama abincin rana mun ci muka zauna zaman hira. A maganganunta na fahimci ita ƙaddaran soyayyar ya Ishak ne shine rauninta, kuma fa mahaifinta na ƙaunarta, ba zai so abin da zai sosa mata rai ba. Kai tsaye ta kalle ni tana faɗin Maman Amir Honi ya ƙi ya yafe min laifin da ban ma aikata ba. Dadin mu kaɗai ya haifa, daga gani sai zuzu. Ko mai muke so a duniyan nan yana ba mu, shi yasa yake yin haka. Sai hawaye shar, ta bani tausayi. Lallashinta na dinga yi.
Na tausaya mata, saboda haka na yi fama da wannan sha'awan lokacin cikin Ahmad ban samu ba. Tun lokacin cikin Ahmad ban samu wani ba. Ta ce don Allah ki yi masa magana ki ƙara ba sa haƙuri. Ni dai na bata baki na ce insha Allah. Ruwan wanka ma da ya ce a saka mai yana zafi na juye na bama Zainab na ce ta bisa ɗakin da shi ta karɓa ta wuce. To ban san ya suka ƙare ba saboda a falo muka haɗu muka ci abinci gaba ɗaya. Ina kallo sai kallonsa take yi, shi kuma yana basarwa. Kamar an matsi bakina na ce wai ina ka je yau tun safe ne? Kamar yana jira na kawai sai ya harare ni kafin ya ce masallaci na je na zauna ina kai ƙararki wajen Allah ki nemi yafiyata. Wallahi ban yafe miki ba. Wallahi in ban yafe miki ba za ki yi albarka ba Fa'iza. Sai na saki baki ina kallon sa kuma a gaban yara ga Hafsa. Zaraf Anum ta ce wallahi Umma me kika yi ma Dada? Kafin na yi magana ya ce tambaye ta dai Anum. Zainab na gefe ta ce ke ma fushi yake yi da ke maman Amir? Kawai sai ya kai mata rara yana faɗin ina ruwanki. Sai ta kalle ni nima na kalle ta na yi mata sikina da ido. Sai ta miƙe nima na miƙe ina faɗin Amir ka kwashe kwanukan nan ka kai kicin. Anum ki share falo. Hafsa ki yi ma yaran shirin kwanciya. Fadil ɗina taho mu je mu kwanta. Ta amsa min da to. Anty sai da safe. Ni dai tunda na shige ɗaki kamar Allah ya aiko ni barci, kamar ya Allah ya aiko min da barci ina kwanta da Fadil nima na ɓingire sai bacci. Sati ɗaya ta yi mana sannan ta koma bayan sun daidaita kansu. Ta lallaɓi Dadi ko gida ya siya mata a nan. Ni ko a raina na san ya Ishaq ba zai yadda ba. Kuma tsakani ga Allah wannan gidan ya yi mana kaɗan. A ce mata biyu da yara ga mama shi ma ai sai ya duba. Amma dai bai sako ni a ciki ba. Ni ma ban tusa kaina ba. Maganar auren Halisa ya taso. Anty Binta ana shirye-shirye. Ni dai na ce zan gyara amarya ta ɓangaren jiki da ƙamshi. Kuma Anty Binta na faɗa ma. Sai gashi tana min godiya. Sannan tana min maganar za ta yi zoɓo da kunun aya ranar walima. Tana so na yi mata. Girki ma in ban damuwa na shige gaba. Ban nuna mata komai ba na ce duk zan yi. Mun yi waya da Badariya ta ce ba za ta zo ba. Ni na bata baki ta ce za ta zo. Ana gobe ɗaurin aure tun daga Kano za a kawo amarya. Sai ta biyo su ta dawo abinta na ce shikenan kuwa. Da kuɗina na siyo kayan haɗin turaruka na haɗa ma Halisa. Da na rushi da na humra da na kwalakca sai sun kai na 20,000. Sannan ga gyaran jiki duk tun ana saura sati ɗaya biki take zuwa kullum da yamma ina mata gyaran jiki. Ranar da muka kwana uku muna yi sai dare na gama mata. Ita da wata ƙawarta suka zo kuma tare suka tafi a ɗakin mama nake yi mata. Ai tunda ta gida ce. Mama sai mamaki take yi tana faɗin ikon Allah. Ranar na gaji ko zoɓon yamma ban dafa ba. Hafsa na makaranta. Bata dawo da wuri ba ban iya ko cin abincin dare ba saboda bayana ya riƙe. Na yi wanka na gasa jikina sai na sassauta na ce in na huta na dafa mana ko kuskus ne. Ta ce to bari ta yi sallah yaran kuma suna falo. Yaya Amir na biya musu karatu. Ina jin tashin muryoyinsu. Hafsa ta kawo min wayar ta Abba ke son magana da ni. Bayan na ɗauka mun gaisa ya ce kuna lafiya? Ina matata da mai gidan naki? Na ce duk suna lafiya Abba. Sai ya ce to madalla. Kan maganar binciken da na ce za a yi kan kes ɗin mijinki ne. Injiniya ya dawo na yi magana da shi ya ce ba matsala sai dai za mu ƙara jira tunda mahaifin nasa yana London. Mahaifiyarsa ke can za a yi mata dashen ƙoda. Hankalinsa duk ba a kwance yake ba shi yasa har yanzu bai yi masa magana ba. Sai na ce ayya Allah ya bata lafiya Abba. Sai ya amsa min da amin. Gama wayar kenan na ga mutum tsaye a kaina. Ina ɗagowa cikin mamaki na ce sannu da zuwa. Sai kawai ya ce ina son magana da ke ki same ni a ɗakina. Daga haka ya fice. Mamaki ya kama ni na riƙe haɓa a fili na ce to fa. Ina shirin tashi aka fara kiran sallar isha. Sai na miƙe na yi sallah na idar kenan na miƙe ina ninke dadduma. Anum ta leƙo tana faɗin Umma Dada na kira. Sai na gyaɗa mata kai. Kai tsaye ce ina jin yunwa ina abinci na. Kai tsaye na ce aiki ne na gaji sai da Hafsa ta shigo na ce ta dafa mana ko taliya. Sai kawai na ga ya ƙarasa ya rufo ƙofa da sauri na ce Ya da rufe ƙofa. Yana juyawa ya ce, "Yau za mu yi ta da ƙari Fa'iza. Haƙƙina za ki bani, na gaji." Gabana ya faɗi na ƙwalalo ido waje. Haƙƙi, na maimaita a raina. Na shige su ga irin na shige su. Gashi in na yi wani ihu yarana suna falo suna jin mu. Bakina ya yi nauyi. Ina jin ya ja har hannuna bakin katifarsa ya cire min hijabin jikina. Cikin rawar murya na ce, "Abincin fa?" Kai tsaye ya ce, "Za mu ci in mun gama. Fa'iza, ba zan iya jira ba." Bakina na yi na ji ya yi wani ɗum. Jikina kuma kyarma yake yi. Saboda yanayin da zuciyata take ciki ya sa kwata-kwata gangan jikina bai karɓi saƙonnin da yake tura min ba. Sharaf na yi masa ko hannuna ban yadda na motsa ba. Kwance na yi masa kamar ruwa ya cinye ni. Sama-sama sannan lokaci ɗaya yana sauke ajiyar rai. Can na ji yana kiran sunana. Faɗi yake, "Fa'iza, ki riƙe ni, ki rungume ni don Allah." Ya faɗa cikin wani irin yanayin da ba kowa zai iya sanin yanayinsa ba. Na yi masa banza kamar ban ji ba. Kuka ne ya tamo min. Sai na ji kamar an zare masa lakar jiki ya koma ya kwanta a gefe yana mai da numfashi. Shiru na yi masa, ban yi masa magana ba. Miƙar da ni tsaye yana ƙoƙarin sakar min rigar. Na riƙe hannuna, muryata a shaƙe na ce, "Bari zan saka da kaina." Bai ko saurare ni ba ya bincike ni zuwa waje. Sai kawai na ga mun shiga ɗakin mama lokaci ɗaya yana faɗin, "Mama, kin kwanta ne?" Mama na zaune saman kujera da waya a hannunta kamar ta ma gama wayar ne. Muka faɗo ɗakin, yadda ta gan mu ne ya sa ta miƙe a firgice tana faɗin, "Kai, lafiya kuwa?" Gabanta ya zaunar da ni yana faɗin, "Mama, ga ta nan ta faɗa miki me yasa take hana ni haƙƙina. Ki tambaye ta me yasa take guduna, ba ta ƙaunar na raɓe ta. Mama, Fa'iza na guduna a shimfiɗa." Shi yake maganar nan amma ni kunya da baƙin ciki sun rufe ni. Jina da ganina na wani lokaci. Tsabar yadda na kaɗu na girgiza da wannan wulaƙancin na Isha. Ashe shi yana da bakin magana ban sani ba. Ni a shekarun da na kwashe a jingine da aurensa wajen wa na taɓa kai ƙaransa? Kaina na dunƙule a ƙasa ina kuka kamar na mutu haka nake ji. Saboda kunya. Kallon ta yayi a rikice yana faɗin, "Baki ce komai ba mama." Sai mama ta juya baya tana faɗin, "Fa'iza, ki yi haƙuri don Allah. Kada ki ƙara gudun mijinki a shimfiɗa. Kai kuma ka bi ta a hankali, kada ka matsa mata. Wannan maganar ku ce tsakaninku ne. Don Allah kada ku ƙara saka ni." Daga haka ta shige uwar ɗakin ta bar mu nan zaune. Shi yana tsaye ne kamar wani saraki. Ƙafafuwana sun yi min zafin da na kasa tashi. Sai da na gan shi durƙushe a gabana yana faɗin, "Kin ji dai abin da mama ta ce ko? Kada ki ƙara min gandama in dai na kira ki a shimfiɗa." Sai kawai na ɗago rinannun idanuwana na sauke a kansa cikin wata irin murya mai cike da takaici na ce, "Me yasa ka kawo ƙara na wajen mama?" Sai hawayen ganin kukana sai kuma ya ruɗe ya fara ƙoƙarin son riƙo ni. Yana faɗin, "To ke ne Fa'iza, duk yadda zan yi da ke kin ƙi ganewa. Shi yasa na kawo ƙararki wajen mama." Ture hannunsa na yi da ke ƙoƙarin riƙe ni. Na miƙe da ƙyar ina faɗin, "Ban taɓa kawo ƙararka ba. Ban taɓa faɗa ma kowa halin da nake ciki ba ko ƴan uwana. Ba kai ka ce na barka ka yi sabuwar rayuwa da wacce ka zaɓa ba? Me yasa sai yanzu za ka matsa min na gaya maka aurena da kai ba aure ba ne yanzu, jingina ne?" Da sauri na ɗaga masa hannu ina faɗin, "Ba zan saurare ka ba. Na faɗa maka ka daina cewa aure aure. Auren mu a jingine yake. In ka ci gaba da matsa min, na rantse da wanda raina ke hannunsa zan bar gidan nan. Dama 'ya'yanka ne kuma sun yi girman da za su kula da su. Ahmad ne matarka ta haɗa da na hannunta da wanda za ta haifa ta riƙe maka. Amma in dai na tafi ko har abada ba zan dawo ba." Na ƙarasa faɗa ina tsaye da kallona a kansa. Cikin firgici ya ce, "Eh a'a, ki je ina? Fa'iza, kina son kashe ni ne? Idan kika tafi to na zauna da uban wa?" Kai tsaye na ce, "Ka zauna da Zainab wacce ka zaɓa sama da ni." Ƙara girgiza kai yana faɗin, "A'a, ba inda zani." "Ba za ki tafi ba Fa'iza, in ba so kike ki lalace." Cikin kuka na ce, "To wallahi in ka ƙara matsa min sai na tafi." Ya ta bani haƙuri. Kuka na tsagaita kafin na ce, "To na ji, ba zan tafi ba. Kuma kamar yadda na yi maka alƙawari tun a baya, sai dai ka faɗi maganar da bakinka, amma ni na yi maka wannan alherin kamar yadda ka roƙe ni. Kada ka ƙara cewa za ka takura min."